Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Lallaɓar ta ya dinga ya ce mata in kullum ma take so yana zuwa duba ta zai na zuwa, ta kwantar da hankalinta kawai. Suna ta yi har bakin ƙofa ta rako su, Shukura bata ce mata uffam ba har suka tafi. Dawowa cikin gidan ta yi ta samu su Umma Sahura kusan komi da ta girka musu sun cinye, suna kallon TV. Zama ta a cikinsu suna taɓa hira kaɗan har Umma Sahura ta nutsu, sannan ta soma wa'azantar da ita akan zaman aure da ke ita mace ce da ta ga duniya a fuska kala-kala. A cikin hikima da ruwan sanyi take nuna Rufaida muhimmancin riƙe aurenta da gaske da kuma fa'idar yin biyayya wa mijinta. Ta ce mata kar ta yarda ta yi wasa da duk wani abu da zai kawo cikas a cikin rayuwarsu, ta ɗauka duk abin da ya wuce to ba nata ba ne, abin da yake hannu za ta yi amfani da shi wajen gina gaba mai kyau. Umma Sahura sosai ta ƙwarance wajen yin irin wa'azin nan da zai nuna maka cewa mijinka naka ne ko da kana da abokiyar zama, yadda ka ba aurenka muhimmanci da daraja shi ne zai bambanta ku. Ta ce mata duk ruwanta da ciwon kan da ba nata ba, ba ruwanta da ciwon kan da ba nata ba, yi na yi bari na bari, sannan ta gargaɗe ta akan ta dinga kyautata wa kowa sannan ta zauna da kowa lafiya. Sosai nasihar ya shige ta, bari ma da ta ringa haɗa mata da misalai da mahaifiyarta irin yadda take da haƙuri da juriyar riƙe buƙatun miji, wanda har suka gama sun yi shaidar yadda ummansu take yin tattali da biyayya. Bayan ta yi mata nasiha ta soma koya mata 'yan haɗe-haɗen nan nasu na mata wanda a cikin gida ma za ta iya haɗa shi domin inganta lafiyar jikinta. A fannin Mufrad kuwa, tun da ya isa Kano ya samu maman shi a gidan Hajiya Fulani, banda masifa babu abin da yake sha, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Hajiya Fulani tana kwance a cikin ciwo amma ba shi yana ta saka baki ba. Duk masifar su akan ya bar matarsa ya saka ranshi a Duk masifar su akan ya bar matarsa ya saka ranshi akan Rufaida. Da ƙyar da maƙyarƙyata ya shawo kanta a haka, duk da dai tana tsoro ne kar ya je ya kai ƙaranta wajen baban shi. Dan kwana biyu ya ce baya ɗaga mata ƙafa akan batun lamarin auren nan. Ita kuwa gaba ɗaya a yanzu abin ya gama fitar mata a kai sabida yawan mita da koke-koken mahaifiyarta a kanta, babu dare babu rana tana mata ƙorafi sosai ta gaji. Ta ma sa faɗa ta ce ya bar koma meye yake yi ya nemo Aina'u, ita ma ta koma ɗakinta don ba zai yi Rufaida ta zauna ita kaɗai a can ba. Bai mata musu ba ya kira gidansu Aina'u. A nan ma yake jin cewa sai jiya aka samo Zara. Aka samo Zara a gadon asibiti inda ƙawarta Zee ta yarda ita ta fece, ganin an kasa gane kan ciwon da take a gaba suka saka shi akan ya je Kaduna ya duba jikin Zara. Yana fita Hajiya Jasmine ta shiga neman layin Aina'u, ba ta tsaya jin inda take ba ta ce mata maza ta dawo gida. Ƙarfe 10 na safe ya masa a Kaduna inda ya samu har an canja ma Zara asibiti ana ba ta taimakon gaggawa. Dattako da sanin ya kamata irin na mamansu ya saka ta dinga ba shi haƙuri a kan halayyar Aina'u wanda sai yau take jin cewa ba ta gidan miji. Duk yadda suka yi da ita ranar sai da ta zayyana masa. Aina'u kuwa tana jin an ce Mufi na gidansu a Kaduna, wani mummunan tsoro ne ya hau birkita mata hanji a fujajen. Ta tattara kayanta ta bi jirgin wurwuri da ƙarfe 1:30 aka dawo da ita Najeriya. Direct gidan Hajiya Fulani ta nufa, duk ta yi sanyi tana matsa-matsan idon ƙarya. Haka ta shigo gidan da sauran kukan munafurcinta.
Duk da ma Hajiya Jasmine ba ta wani lamunci hakan ba, faɗa ta yi mata a kan yajin da ta yi ba tare da sanin kowa ba. Hajiya Fulani kan bayan ta bi tana daɗa zuga ta akan ta yi daidai. Kusan yamma ya bar Kaduna ya dawo Kano don yana so komai daren yau ya koma gida sabida jikin matar shi. Kowane lokaci ya samu sarari yakan kira ya ji ya take ciki, banda Kiyan da ya ɗan kwantar masa da hankali da ya gaya masa zuwan su Umma Sahura. Da za su tafi haka ya saka aka musu goma na arziki. Kiyan ɗin ne ya raka su har filin jirgi, sannan ya dawo yana ɗan ɗebe mata kewa. Immediately bayan sallar la'asar ya shigo garin, bai tsaya a ko'ina ba sai da ya je har unguwar Gangare ya gaishe da iyayenta. Lokacin ya malam na zaune a cikin almajiransa ya gama rubutu kenan, sai ga shi ciki-ciki ma ya amsa masa gaisuwar. Ahalinsa na mai mugun son girma don ya nuna masa mugun son girma da jin kai. Shi dai kullum ya kalli Muftahu sai ya dinga ganin shi kamar kansa ba daidai ba. Da can ruwa ya saka aka kawo mishi, daga bisani kuma sai ya fasa. Ruwan rubutun nasa ya ɗauka ya ‘yan tofe-tofe a ciki ya zuba a kofi ya bashi ya sha. Ya san ko ma me ake ƙullawa a kan yaron nan ba zai yi tasiri ba. Kuma ba komai ba ne ya hanga face maganin da Aina'u ta amso daga wajen bokan su Maryam wanda za ta na saka mishi a abinci. Mufrad kan dauriya kawai yake sha, amma har ga Allah rayuwarsa bai taɓa shan maganin gargajiya ko wani rubutu ba in ba ta dalilin ya malam ba. Kuma ya rasa me yasa ya malam ɗin yake son bashi wani ruwan rubutu, ba abin ya ƙi karɓa ba su ɓata. Da zai wuce kuɗi ya ɗibo da yawa ya bashi, bai ko taɓa kuɗin ba, ya aje mishi a kan buzunsa, sannan ya shiga ya samu Umma. Ita ma sosai ta masa nasiha a kan rayuwa, wanda zancen tsakanin nasihar ta da na Hajiya Rabi mahaifiyarsu Aina'u bai san wanda ya fi shiga jikinsa ba. A ransa ya yarda su Rufaida sun ci sa'ar uwa, amma a wani ɓangaren yana jin tausayin Hajiya Rabi da ko abin hannun shi ba ta son karɓa tsabar yadda take da ilimin addini da kama kanta. Yana dawowa gidan ya zo ya tadda Aina'u da mahaifiyarsa har sun shirya. Cikin lokaci suka shiga jirgi suka dawo Abuja. Duk jikinsa ya yi tsami, ya gaji sosai. Bayan sallar magariba suka iso gidan su ukun a tare da Aina'u. Wacce tun shigowarsu da ta ga yanayin yadda ko'ina ya sauya take jin kamar kibiyoyi ake watsa a kan ƙirjinta. Hararar Kiyan ta dinga yi da gefen ido da ta ga yana buga game a falon da babban tibinsu. Ta ga har wani smoothie yake sha da cheesecake ɗinsa a gefe. Kwaɓa baki ta yi a ranta ta ce, "To lallai ana shagali fa." Ita dai ta san ba za ta lamunci harka haka a cikin gidanta ba. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Hajiya Jasmine ta haɗa su duka ta yi wa kowa jan kunne, musamman ma Rufaida da take ganin kamar komai komai yana tafiyan mata tunda ta samu goyon baya. Duk da ma wasu kalaman kan babu daɗi, amma haka Rufaida ta daure ta kuma nuna ta fahimce ta fiye da koyaushe. Daga nan gida ta wuce tare da Kiyan akan gobe za ta zo ta musu sallama. Aina'u ko kula shi bata yi ba, sashenta ta wuce, bata iya zama ba tsabar damuwa da tashin hankali. Ta yi nan ta yi can, duk tana neman salon da ya dace da ta ci galaba a kan Rufaida. Ta tsani yarinyar maƙurar tsana, ji take inda za a bata wuƙa a ce ta yi kisan kai, to wallahi sai ta kashe ta. Kwanciya ta yi kan gadonta ta dinga sheƙa kukan da babu dalili, sabida ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta, don ba ƙaramin kishi Allah ya ɗora mata ba. Duk yadda take daurewa take nuna abin bai dame ta ba, sai da rama ya nuna a yanayinta, don hatta abinci ba ta iya ci sosai in ta tuna cewa Mufinta yana da wata mata a matsayin matar aure. Ta ya ma hakan zai faru bayan ta gama saka a ranta cewa duk wani zance tsakaninsa da yarinyar nan ya ƙare? Ta ya ma hakan zai zo? Duk ta ɗauka a kan Imad za a yi bidirin nan a ƙare.
Amma ga shi lokaci ɗaya an maida auren akan mijinta, an kwaɓa mata lissafi. In ta tuna haka ji take kamar ta sha ruwan poison ta mutu. Allah ya tsine ma Zara, ya tsine ma duk wani wanda ya ja mata wannan uƙubar. Dama can ita ta lura a cikin familin Zaid Matazu akwai munafukai. In ba haka ba me yasa za a ce aure akan Mufarad bayan ga Kiyan nan bai koya aure ba? Kawai ta san dai biyu da biyu aka yi wannan haɗin don a nuna mata matsayinta na bare a cikinsu. Dama an ce mata kanurai dole ne sai sun yi haɗin gidan nan kafin hankalinsu yake kwanciya. Da can ana gaya mata haka ba ta yarda ba, gashi nan ya faru a kanta kuma za ta tsaya ma kanta da kanta. Gaskiyar su Maryam ne ashe da suka ba ta shawarar ta nemi na kanta. Yanzu kenan ta zame musu wata mata kamar yadda yake so ɗin. Da haka za a zo a cuce ta a haɗa ta da kishiya. Kaɗa kanta ta yi ta ɗan don ta san da wulaƙancin da za ta fuskanta a gidan sai ya fi haka. Wajejen ƙarfe 11 saura lokacin Rufaida ta fito daga wanka har ta gama kintsa kanta kenan za ta kwanta. Wani light pink colour nightie ta saka. Ta hau karkaɗe kan gadonta za ta kwanta ganin lokaci ya ja har haka ya saka ba ta yi tsammanin mijinta zai shigo ba. Ko da ma zai leƙa wani wajen ta san hala sai dai ya nemi waccan matar tasa. Duba da abin da mahaifiyarsa ta furta a kansu ɗazu ta ce a kan aurensu ba a yi ma Aina'un adalci ba. Ta san hala dole ne ya ce zai je ya ɗan lallaɓe ta. Ita dai ba ta san dai ya ake ji ba, amma a ranta sai ta ji zummar ta sarara musu ta samu su samu fahimtar juna tunda da Allah ya tsara cewa za ta kasance a matsayin matar Yaya Mufrad, ba ita ta yi wa kanta wannan zaɓin ba. Ta san dole ne faruwar komai ya wa matarsa zafi a matsayinta na mai jin tsananin kishin mijinta, amma ba ta saka a ranta za ta ɗauki iskancinta ba. Tun ba yau ba ta san wace ce Aina'u, shi yasa da aka ce yaji ta yi ba ta wani sha mamakinta ba, ita dai ta san ta ko. Kowa ya kama kansa a gida a zauna lafiya kawai. Ajiyar zuciya ta sauke tare da furzar da iska da ramin bakinta. A hankali ta nemi waje ta kwanta cikin lumshe idanunta. Tana mai tofe ilahirin jikinta da addu'a tare da jin tsananin kewar mijinta. Ba ta yi ko minti 5 da rufe idanunta ba kuwa sai gashi ya shigo cikin sanda kamar wanda bai son ya tashe ta a bacci. Ƙin buɗe idonta ta yi tana ji har ya iso bakin gadon kusa da ita ya zauna yana ta kallonta. Ji ta ya rungume ta jikin shi a hankali yana shafa fuskarta, duk ƙamshin turarensa ya mamaye ta. Ya fi minti 5 haka yana shafa kanta a hankali ya murgino ta jikin shi sannan ya rungume ta. A da ya ƙara mata kai sannan ya shafa mata ko'inanta ya kashe mata wuta ya yi waje. Limshe ido ta yi tana mai sauke ajiyar zuciya jin ƙamshinsa da ya biye jikinta. Filo ɗaya da ya ajiye a kan shi ɗazu ta jawo ta rungume jikinta ta lumshe idonta tana jin ƙamshin turarensa a haka har bacci ya ɗauke ta. Fitar shi a ɗakin bai yi ko yunƙurin duba ɗakin Aina'u ba, ya nufi falo ya zauna ya kunna kallo har wajejen 12. Yana zaune a nan ɗin ne kawai amma duk hankalin shi baya kan tibin da ke gabansa, duk tunaninsa ya koma ga kan Aina'u da ya ga alamar tana hargaginta a ɓoye, ya san tara shi kawai take a ranta. A ganinsa kamar ya fi kowa fahimtar ta, ya san banzan halinta na kishi da rashin hankali. Duk wa'azi da nasihar da aka yi musu bai ga alamar zai yi tasiri a kan Aina'u ba. Sannan kuma ba wanda ya gaya mata har yanzu matarsa tana da ciki. Ya san dai akwai fitinar da ke jiran shi in ta ji wannan batun. Shi dai bai damu ba tunda ya amshi Rufaida a rayuwarsa, ya san dole ya fuskanci komai kafin a zauna daidai. Wajen ƙarfe 1 na dare Aina'u ta fito waje da mamaki take duban shi.
Daga bakin balkoni ganinsa a kwance ya rufe fuskar shi da fulo kamar mai bacci. Kuma tun tafiyar Hajiya Jasmine tana ji ya ce mata zai je da, amma shi ne bai neme ta ba. Wata arniyar tsaki ta yi ta ƙara shigowa cikin falon.